أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan maraice na Juma'a a 29 ga watan Shawwal, watan 10, watan sallah kenan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa dai, kamar da kuka sani, a satin da ya gabata mun dawo a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda muna babi na 14, wanda muka ji cewa wannan babi yana magana game da hukunce-hukuncen garuruwa, yadda musulunci ya ɗauki garuruwa sai aka kasa su gida uku. Muka ji akwai abin da ake ce ma harami, akwai abin da ake ce ma Hijaz, sai kuma abin da ba harami ba, ba kuma Hijaz ba. Mun ji hukunce-hukunce da harami ya keɓanta da su na alfarmar da Allah ya wa harami na Makka da ma har na Madina ɗin. Mun ji kuma Hijaz, iyakoki na Hijaz, wanda haramin ma yana ciki, amma duk da haka ƙasar ta Hijaz darajarta da alfarmarta ba ta kai specifically a harami ba. To ko ita tana da nata hukunce-hukunce daban. Saura kuma shine muka ce a yau shine kenan fasali na ƙarshe wanda ke magana game da abin da ba harami ba kuma ba Hijaz ba. Shine wannan karatunmu zai zo a shafi na 223. 223 a tsakiya kenan, nan ne fasalin ya fara. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce faslun. Wa amma ma ada al-haram wal Hijaza min sa'ir al-bilad faqad dhakarna inqisamaha arba'ata aqsam. Amma garuruwan da ba harami ba, ba kuma Hijaz ba, mala ya ce mun ambata tun can baya na cewa sun kasu gida huɗu. Ga sunan malam zai faɗa. Muka ce wannan inda ba Hijaz ba, har duk ƙasashen duniya suna iya shiga ciki, musamman in ya kasance daula ce ta musulunci, yadda a musulunci zai yi mu'amala da su. To nan na farko mala ce qismun aslama alaihi ahluhu fa yakunu arda ushirin, shine ƙasa wadda a mutanen masu ƙasar suka musulunta, ba yaƙi aka yi ba, Ba ganima ba ce, an kai musu musulunci, da'awa ta musulunci, sun karɓi musulunci, don haka a sun musulunta, ƙasarsu ce. To wannan yadda ake considering ɗinta ita ce ardu ushur, waton ƙasa wadda idan aka noma, duk abin da ya zo albarka ƙasa ɗin nan za a ba da ushuri. Nawa ne ushuri? A shine 1 over 10 na albarka gona da aka yi. Kada ku manta, a ita zakka ta amfanin gona ta bambanta da zakka ta kuɗi. Zakka ta kuɗi a mun ga 1 over 40 ake badawa. Zakka kuma ta amfanin gona a watan za a ba da 1 over 10. Shine ta Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa atu haqqahu yawm hasadi, ku ba da hakkin amfanin gona ɗin nan, shine 1 over 10, ranar da aka girbace wannan. Da once aka girbace amfanin gona, to za a ba da 1 over 10. Mun gane ko? In dai ba da wata wahala ba, ruwan sama ya shayar da wannan gona ɗin. Amma in a noman rani ne, ko irin wannan noman da ake yi na abin nan na zamani, mechanized farming, wanda ya zama akwai abubuwa da yawa inda za su shigo ciki, to sai a ba da 1 over 20. Mun gane ko? Shine nisfu ushur kenan. To mun ji wannan kashi na ɗaya. Sai na biyu, wa qismun ahyahul muslimuna fayakunu bima ahyahu ma'shuran. Ƙasa wadda musulmi su suka raya ta, nan ba wai wasu da ba musulmi ba ne suka musulunta, a'a, musulmi ne suka tafi suka samu wani virgin land, suka raya shi, aka sassaƙe shi, sai ya zamo na musulmi yanzu. To don haka shi wannan za a me za a ko shi ushuri za a ba da. Mun ga can a wani hadisi cewa duk wanda ya raya ƙasa shine ya fi cincinta da ita. Mun gane jama'a? Yanzu an zo ka samu virgin land wanda ba na kowa ba, ka sare daji, ka raya shi, ka kama noma, to naka ne. Kun gane? Naka ne, kai ne ka fi cincinta da shi fiye da kowa. Kun gane ko jama'a ko? Kai ka fi cincinta da shi fiye da kowa. Ko a zamani na yanzu da ya zama ana cewa duka land na gwamnati ne, amma mu ɗauki misali na Abuja. Ai ƙasa ta gwamnati ce, amma da aka zo wannan wuraren, jama'ar da aka samu da su, ai musu mu'amala ta wanda inda wanda ba a samu a wurin ba, ba a yi musu wannan mu'amala ba. An je an yi resettling ɗinsu, an yi compensating ɗinsu. Kun gane ko jama'a ko? Alhali wannan land ɗin, ai idan aka koma ga tarihi, ko su raya shi suka yi, ko su raya shi suka yi, ba nasu ba ne, sun same shi dan idan aka biyo kaka da kaka da kaka, ba wani sayan shi aka yi ba, sun je sun zo sun sassaƙe shi, sun zo sun zauna, ko ba haka ba? Don haka kenan ko a application na zamani, wanda ya yi raya ƙasa shine ya fi cincinta da ita fiye da wani. Kun gane ko? Shi ya fi cincinta da wannan ƙasar fiye da wani. To ko a musulunci ma haka. Wa qismun, da kuma kashi na uku shine ahrazahul ghanimuna an watan fayakunu mu'asharan. Sai kashi na uku, kashi na uku shine wanda waɗanda suka yi ganima, an je yaƙi, bayan cika sharuɗa na jihadi, an ƙwaci ƙasar ga su waɗanda ba musulmi ba, kun ga ta shigo ƙasa ta me? Ta ganima. To wannan ƙasar ta ganima, In ba ku manta ba, mun yi magana kashi biyu yadda ake mata mu'amala. Ya zama ƙarƙashin zaɓi na shugaba. Shugaba ya ga dama in yana so ya me ya raba ma mutane ita, waɗanda za su yi investing a wannan sai ya raba musu. In kuma yana so, sai a bar wannan ƙasar ta ganima under abin nan kulawar gwamnati ta musulunci, sai ya zama duk wanda aka ba za a bashi a matsayin partnership ne zai yi da shi da gwamnati ta musulunci, kamar da muka gani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da wasu, da kuma irin gonakin da suke Haibara da sauransu. Kun gani, wasu an ba wasu su, wasu kuma an bar su ƙarƙashin kulawa ta gwamnati. To sai kashi na uku, wa qismun, kashi na huɗu, sorry, suliha ahluhu alaihi fayakunu fai'an yudau alaihi al-kharaju. Tsari na ƙasa na huɗu shine wanda masu shi aka yi sulhu da su. Sulhu aka yi, ba ganima ya zama ƙasar tasu ba. Kun gane bambancin sulhu da ganima? Sulhu an yi ta gwabza yaƙi, a sojoji na musulunci ba su ci nasara a kansu ba, haka a su ba su samu nasara a kan musulmi ba. Mun gane? To wannan kashin na huɗu sai a yi tsagaita wuta, sai a yi sulhu. Ba za mu yaƙe ku ba, kuma ba za ku yaƙe mu ba, kuma ga yadda za a yi. Kai kan sulhu da ake yi, muna ganin a sulhu kowane lokaci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah madaukakin sarki ke ambata a cikin Alqur'ani, wa sulhu khair, wa sulhu khair. Sulhu a koda yaushe yana da alkhairi. Sulhu ne tsakanin ma'aurata, sulhu ne tsakanin abokani, sulhu ne tsakanin abin nan dauloli guda biyu, sulhu ne tsakanin 'yan ta'adda ko abin nan gwamnati da 'yan tawaye, duka sulhu ana buƙatar sulhu, akwai alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki shi da kanshi ya ce wa sulhu khair, akwai alkhairi game da mi ga sulhu. To mun ji wannan. To ita ƙasar da aka yi sulhu, in aka yi sulhu ya danganta da ra'ayin shi shugaba. To a nan fayakunu fai'an yudha'u alaihi al-kharaj, sai wannan ƙasa sai ta zama matsayin fai'i, sai ya zama a saka mata haraji. Kamar da muka ambata, akwai bambanci tsakanin haraji da jizya. Jizya shine ana saka ta a kan mutane, su za su biya abin nan. Haraji shi kuma ana saka shi game da land. Kun gane bambanci? Jizya, waɗanda ba musulmi ba za a saka musu jizya game da abin da suke kawo, saboda suna zaune a daula ta musulunci. Don haka za su biya jizya saboda zaman da suke yi suna amfani da hanyoyin musulmi, ƙasar musulmi, an yi amfani da kuɗin musulmi an gina tituna, ruwan sha, kai kan da duk wani abin da jama'a ke buƙata. To don haka waɗanda ba ƙasarsu ba ce, ba musulmi ba, kun san muna magana ne akan daula ta musulunci ko? To za a sanya musu jizya. Zaman da kuke yi ƙasa abin nan, musulmi ku biya. Wannan shi ya kai mu a wannan ƙasar, saboda wasu daɗi ya ɗaɗa musu mari, har suke cewa wasu gwamnoni na kudancin ƙasar nan suke cewa wai mutanenmu da suke can Sai sun yi ID card, sai sun yi mi, sai abin nan da haraji duka sai sun biya. Waye su mutanensu da suke nan cikin gidajenmu, ba wai ma cikin garuruwanmu ba, a'a, cikin gidajenmu suna zaune, ba wanda ya tsangwame su, ba wanda ya tsangwame su. Amma su saboda daɗi ya ɗaɗa musu mari, sai da aka samu wani daga cikin leaders namu na arewa wanda bai da tsoro, ya je da kanshi ya je magana. An ƙwace wurare na mutanenmu masu sana'o'i a wannan state ta wannan bawan Allah. Kuma ba wata sana'a ce suke ba, ƙananan petty petty business ne suke yi. Amma da wannan gwamnan ya zo, wannan documentary yana nan abin nan a intanet da mi, kowa ya sani. Abin da ya zo da suka gayyato shi domin ya zo ya yi intervening, mi ya buɗe baki ya ce? "Ku gaya ma mutanenku su ba kashe 'yan uwanmu a garuruwanku, a garuruwansu." Wai shi shugaba ne, yana gwamna. Wannan shine ake cewa Allah shi wadaran naka ya lalace. Mu ba mu da kishi, muna da tsoro kullun a zauna lafiya. Irin wannan ma maganar da muke, wani laifinmu yake gani, ya daɗe bai mutu ba. Ba mu barin irin wannan magana matuƙat muna da rayuwa. Muka muna kishin mutanen, muna kishin addinin mu, kuma muna ganin irin wannan maganganun ba su hana abin da Allah ya kaddara mu samu mu samu. Amma kai da kake ganin in ka yi magana akan kishi, wani abun da Allah ya kaddaro ka samu zai abin nan, sai ka ƙi. ‘Yan shekaru ne ‘yan kaɗan mutum zai yi a duniya sai ya wuce. ‘Yan shekaru ‘yan kaɗan ne mutum zai yana ‘yan wani mulki ne ko wani abin da yake, sai ya jaye ya ba wasu kuma an canza su. Allah shi ne jiya, shi ne tun lokacin da babu jiya, kuma shi ne jiya ɗin, shi ne yau, kuma shi ne gobe, wanda shi ne huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah ɗaya yake da wannan siffa, ba ɗan adam ba. Don haka a irin wannan a daula ta musulunci sai sun biya, sai sun biya. A ba da revenue da mi da sauransu ba, da auduga da gyada da noman waɗanda an kai musu tituna, aka yi wajen abin nan. To yanzu waɗanda suka zo baƙi, wanda sai da wannan ta zama, wannan ya zama gari, ya zama alƙarya, kuka zo kuna kasuwanci, kuna tatsarsu, to kuma ku biya jizya. Wannan shine. Shi kuma haraji, amfanin gona da kuke da kuka zo da so-called investment, me harajin da kuke biya? To wa'annan wuraren, as far as gwamnatin musulunci is concerned, idan ka cire harami da Hijaz, to duka sauran ƙasashe suna iya da garuruwa za su iya faɗowa daga ɗaya daga cikin waɗannan kashi huɗu ɗin da malam ya ambata. To wannan na huɗu na ƙarshe wanda shi sulhu aka yi, malam ya ce wa hadhal qismu, qismi na huɗu ɗin nan, yanqasimu qismaini, ya kasu gida biyu. Ahaduhuma, na farkon su, masulihu ala zawali mulkihim anhu. In ba ku manta ba, mun ambaci cewa shugaba yana da discretion na idan zai yi sulhu, mi zai gani yake maslaha da daula ta musulunci a ko da yaushe. Don shi ne ake son shugaba mai basira. Kuma duk inda za a sa mutum ya je a matsayin ambassador, ambassador aka kira shi ko mai sulhu, to ya zama yana da basira, yana da kishi, yana da hikima wajen sulhu da aka iza shi. Amma mu muna haka?
Mutanenmu da aka iza wajen abin nan kafin a kai shari'a, abin nan na Bakasi da ma har aka zo ga shari'a, suna da wannan capacity? Suna da legal capacity na da aka zo shari'a suna iya gano maganar da ake yi? Ambassadors ɗinmu da ake izawa ƙasashe da UN da mi, suna ma da ilimi da capacity na ilimi wanda za su iya gano duk maganar da aka yi? Abin ba Turanci ne ba kawai fa. Kun gane jama'a? Yanzu ambassador da za a aika a UN ba wai dan boko ba kawai wanda yake da Turanci ko English ka karanta, akwai abin da baka ganewa, don ba magana ce ta English ba, magana ce ta yaudara da fasaha da sauransu da wasu technicalities. An kai shi based on kwarewar shi ko an kai shi based on alfarma? Da yawa waɗanda ake aikawa suna representing ɗin ƙasashe, sai a cuci ƙasarsu, saboda idan suka zo za su je su zauna ba su ma fahimta abin da ake yi. Turancin ɗaya ake yi, amma me ake nufi ba su gane ba. Wallahi ba wai international community ba, ko a wannan kotu da turancinka da komai da alkali zai zo yana karanta judgment, in kai baka san language na law ba, baka gane abin da ake nufi. A kotu ga ka baki ne irin ka, ɗan garin ku, kila ma tare kun kai makaranta, amma shi ya je ya yi law har ya zama alkali, yana faɗi amma baka gane ina ya nufa ba. Sai mutum in ɗan jarida ne ya je ya reporting ba daidai ba, don ba haka alkali ke nufi ba. To in dai har abin nan dan shi ne, duk wanda za a iza, faɗa ne ake tsakanin wata ƙasa da ƙasa, akwai rikici tsakanin ƙasar wannan Najeriya misali da wata ƙasa, matsala ce ta kasuwanci, matsala ce ta mi, ya kamata duk wanda za a iza ya zama shine representative na wannan na ƙasar nan, ya kamata ya zama yana da fahimta, yana da basira, yana gane ina aka nufa. Wani malaminmu, ina reporting ɗin shi, yana karantar da mu wani ko international law ne ko me, yake gaya mana cikin matsaloli da aka samu na matsalar Bakasi da abin nan, har aka zo suka ƙwace muna abin nan. Mu lauyoyinmu da aka iza lalle ƙwararru ne, sun ƙware da mi da sauransu, amma ba abin da suka sani kawai English law. Amma wa'yancan na Kamaru ne, sun san English law, sun san kuma abin French law, sannan yadda suke iya tsayawa su yi magana da Turanci, haka suna iya juya kuma su koma da Faransanci su yi magana. Ko da an fassara ma namu, ko da suke juyawa, ko an fassara musu, ba su san law ɗin ba. To kaga irin wannan matsalolin, shi shugaba ya kamata, don shi ne ake son abin nan ya zama mai basira. Akwai wata ka'ida ta musulunci jama'a, a koda yaushe ina faɗin ta a nan. Malam, ka'ida ce, principle ne na shari'a, principle ne na a siyasar shar'iyya, shine ra'ayul imam manutun bil maslaha. Ana zaton duk ra'ayin da shugaba ya ɗoka, to ya ɗauke shi based on interest na al'ummar shi. Kada yadda wani ra'ayi da zai ɗauka a taushe ƙasar shi, a taushe al'ummar da yake representation, yake representing inta, kada shi yadda da wannan. Amma mu yanzu representatives namu tun daga kansila, representative ne ko, tun daga kansila har ɗan majalisa na state, har gwamna kan shi wanda yana wakiltar jihar shi, har House of Rep, Har sanato, har abin nan ministoci, dukkansu suna wakiltar mutane a wurin da aka saka su. Haƙiƙani da gaske ne suna wakiltar mutane ko suna wakiltar kansu? Yanzu wannan rikicin da ake yi na majalisa, waye ba waye ba, tsakani da Allah, don wakiltar al'umma ku kuke yi ko don wakiltar aljihun kuke yi? Allah sai Allah ya tambaye mutum, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To don haka ya kamata duk wanda aka saka a wani wuri inda yake wakilci ya zama saboda haƙiƙanin utmost interest na wannan al'umma, babu wani abu. Al'umma shi first, kafin kan shi ya zo, kafin wani abu ya zo na samu. To nan malace yarjejeniya da shugaba zai shiga tsakanin wasu da za a sulhu da su, tsakanin ƙasar shi da wata ƙasa. To yana yiwa ɗayan abu biyu: ko dai a yi yarjejeniya da su, a yi sulhu da su na cewa wannan ƙasar mun yadda ku ci gaba da nomanta, amma ba taku bace. Ku ne ƙwararru wanda kuka ƙware wajen noma, kun daɗe shekara shekaru kuna noman nan, mun yadda ku ci gaba, amma ga abin da za ku kawo, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa wasu. Don haka nan fala ya juzu bai'u, wannan nau'i na ƙasa bai halatta su sai da shi. Saboda mi? Ƙa'ida ta shari'a tana cewa baka sai da abin da baka da. Ko a common law suna cewa nemo dat ko you can't give what you don't have. Haka ne? To don haka ba za su saida ta ba. Wa yakunul kharaju ujratan la tasqutu bi islami ahlihi, sai zama harajin da za su riƙa badawa matsayin kamar jinga ce, kuɗin haya ne suke badawa. Don haka ko da sun musulunta, ba a cewa to ai yanzu da ba musulmai ba ne, amma yanzu sun musulunta, don haka ƙasa ta zama tasu, za su riƙa ba da 1 over 10 na a'a. Aika wannan yarjejeniya an yi ta kafin musulunci. Mun gane? To don haka ko da bayan musuluncinsu tana nan akan wannan yarjejeniya. Don haka fatu ukhadhu min al-muslimi wa ahli dhimma. Wannan ƙasar da su masu ita bayan an yarjejeniya suka musulunta, don haka a yanzu za a karɓi wannan haraji a zamanta ƙasa ta musulmi, ko da ko musulmi yake kararta, ma'ana yake investing a cikinta, ko kuma ahli zimma, kafiran amana. Kun gane ma'ana abin da yake nufi? Ƙasa ce wadda aka yi sulhu da wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba. Ku je ku noma, amma ƙasar nan ba taku ba ce. Duk abin da kuka noma za ku kawo 30%, 50%, yadda dai shugaba ya ga ya dace. To waɗannan masu ƙasar, saboda an gwabza yaƙi, sun ce a zo a yi sulhu. To ko da sun musulunta daga baya, wannan ƙasar tana nan matsayin zamanta na musulmi. Don haka duk wanda zai noma ta, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, zai ci gaba da kawo wannan certain percentage da aka yi yarjejeniya da shi. Kun gane ma'ana abin da muke nufi? Wasani, nau'i na biyu sulhu shine ma sulihu ala baqa'i mulkihim alaihi. An yi sulhu ne akan cewa yanzu mun yadda ƙasar taku ce, mulkin ku ne. To nan kan fa ya juzu bai'u, in sun kaga dama suna ya saida ta saboda tasu ce. Wa yakunul kharaju jizya, sai ya zama abin nan harajin da aka saka musu sai ya zama ba ujura ba ne, ba haya ce suke ba, matsayin jizya ce suke biya. Tasqutu bi islamihim, in suka musulunta, don haka ba a karɓar jizya ga wanda yake musulmi. Don haka yanzu zaman su musulmi ya sa yanzu ba za su biya jizya ba. Dama ana karɓar jizya ga kafirin amana. Wanda ne kafirin amana? Wanda kafirin da bai musulunta ba, bai yadda ya musulunta ba, amma ya yadda kuma yana a wuri na musulmi, nan yarjejeniyar da aka yi daga su kafiran amana. Sai dai wala yu'khadhu minal muslimina, ba a karɓa daga musulmi. In suka zama musulmi, nan kan ba a karɓa Haraji da gare su. To, a saura minti nawa a yi sallah, a yi kiran sallah? Ok, to ina ga muna iya karanta wannan ko? Ina ganin kila babu tambaya ai ko? Wa iz qad qasamatil biladu ala hadhihi al aqsam. Malai ce lokacin da aka raba garuruwa wanda ba Hijaz ba, ba harami ba, zuwa gida huɗu ɗin nan, fasa nashrahu hukuma ardi sawadin. Malai ce to za mu yi bayanin ƙasar da ake ce ma ardu sawad. Ita ce ƙasa da ta musulmi wadda suka ganimta, suka yi gani, ta zama matsayin ganima, kuma a waton ƙasa ce ta noma. Kun ga ƙasa ce ta arziki. To don haka tana cikin source of income na daular musulunci a wancan lokaci. Ko a yanzu ƙasa wadda take ta noma, wadda ta zan fertile abin nan land, tana da arziki, tana abin nan, ba a wasa da ita. Amma ƙasa da ta zama matatta, ba a ma cika kula da ita ba. Kila ma noman da ka yi ba za ka iya fitar da amfanin kuɗin da ka kashe, ba za ka iya abin nan ba. Mun gane ko jama'a? To wannan ana kula da ita ƙwaran gaske, kuma tana kawo arziki, kuma arziki yana a ƙasa, kuma yana cikin, kamar da muka ji cewa Annabi ya ce mahi tsarkakakken arziki da arziki wanda ya fi abin nan shine mutum ya arzikin da mutum ya nema da hannun shi. Don haka noma yana cikin abin nan mai amfani ƙwaran gaske, abu mai riba mai amfani wanda dukkan annabawa suna yi, da noma da abin nan da abin da ya shafi kiyo. Malam ce fa innaha aslu hukumi alfuqaha fiha fi ma yu'tabaru bihi nazairuha. Wanda ya ce irin wannan ƙasar wadda aka ce ma'audu sawad shine asalin hukuncin malaman fiƙihu game da ƙasa, amfanin ƙasa. Ya ce duk wani abu da ka gani ana mu'amala na ƙasan noma, to ana ƙiyasta shi da wannan ƙasar wadda take tana da arziki. Me yake nufi? Yanzu a can da ƙasar da ba ta da taki, ba ta fidda amfanin gona, ko an gaje ta ko an ci ganimarta, a dauloli na musulunci ba a kula da ita, don ma za ta iya zama wani burden ne. To amma yanzu da lokaci yana canzawa, yau da gobe, yau da gobe, da abin da bai da amfani ana iya juya shi a sarrafa shi ya zama mai amfani. A can da fa bata da hukunci. To a yanzu za a ƙiyasta ta da amfaninta ko rashin amfaninta da waccan ƙasa wadda ta zama tana fitar da amfanin gona. Zan sake bayani. Da me ake kula da gona shine amfanin da take fitarwa. In ba ta da wani amfani da take fitarwa, dauloli na musulunci ba su ko mai da hankali gare ta. Kun gane ko? Don daji ne kawai wanda bai da wani amfani. To amma yanzu mala ya ce based on wancan criteria da aka ɗauka ta da malaman fiƙo suka ɗauka ta da ta me amfanin ƙasa, ko yanzu idan lokaci ya canza, wannan amfanin za a yi applying, sai a yi ƙiyasi da shi. Yanzu da wannan ƙasa yanzu ba a yi noma gare ta, amma yanzu an gano ba ta noma amma akwai ma'adanai cikinta. Yanzu daula ta musulunci za ta ce a'a, fiƙihun na da abin da ya ce kawai ƙasar da take noma, yanzu ma'adini ne, babu ruwanmu da ita. Ana wannan? A ai yanzu sai ma ma'adinin ya zo ya wuce me wancan abin na da. Ko kuma yanzu wannan ƙasar da ba a kula da ita, amma yanzu an gano ana iya raya ta saboda ci gaba da aka samu.
A sa mata take zamani, a yi wani abu ta zamo ta zama ta noma. Kun gane? To yanzu za a yi mata hukunci ko ita. Kamar da kuka sani, hukunci yana canzawa da zamani da lokaci. A can da, jama'a, idan mutum ya yi kyauta ko ya yi umarni da wani abu wanda bai da value, wannan kamar kai wasiya ko ka saka wani abu a endowment akan abin da bai da value, wannan endowment ko wasiyar da ka yi ko wakafin da ka yi is null and void. Kun gane, jama'a? Kamar ya a can da in kai wasiya na cewa bayan gari da yake a cikin gidanka, kun gane, a yi amfani da shi, ko ka yi wasiya ka bawa ne shi bayan rasuwarka, a can da fiƙihu na dami za a ce wasiya ka bata da ma'ana, kuma ba a executing ɗinta, kore ta ma aka ba a mai da kai gare ta. Kun gane? To yanzu lokaci ya canza. Bayan garin nan dai yanzu yana da value. Kun gane, jama'a? A ko bai da value? Yana da. Ba ku san wasu suna kwashe shi ba a zuba shi ga fako ya bushe, a yi buhu ana sai da mutane? A taƙaice yanzu bayan gari yana da value ko? Kuna tare da ni ko ba ku yadda ba? Ba ku yadda ba? Yana da value. Ana sai da shi ko ba a sai da shi, jama'a? Ya kuna abin nan kamar kuna ji abin bako. Yanzu waɗanda suke kwasa bayan gari, irin masu motan nan, idan suka kwashe shi daga gidaje, tafiya suka yi daji su zubar da shi ga banza, ko suna da wani arrangement da masu gonaki? Eh, zubar da shi suke yi don saboda banza ne, share ce, ko suna da arrangement na su je su masu gona kaza za su je su zuba musu? Eh jama'a, akwai arrangement. To ashe kenan bayan gari yana da me? Yana da value. A can da in ka yi wasiya da bayan gari, ba a komai da ido, fiƙihu na da, karatu na da, ba cewa za a yi kayi is worthless, kamar ma baka yi ba. Kun gane, jama'a? Amma a yanzu saboda an gano da abin nan da bai da kima ya dawo yana da kima, fiƙihun ya canza ko bai canza ba? Kun yadda? To yanzu in ba ku yadda da na bayan gari ba, a kawo wani misali. A kawo wani misali wanda da bai da kima, ba a kula da shi, amma yanzu kuma an gano yana da kima. Shara, wannan sharar da ai mutum ya abin nan iyaka ya nemi abin ga yanzu kuma sharar yanzu kuɗi ce. Kun gane? Cikin sharar gidanka an ka ɗauko shara, in kuna son ku gano kuɗi ce, ƙila ba ku taɓa zuwa inda ake dumping ɗin refuse ba a bayan a nan, ya sunan unguwar nan inda train yake? Idu. A can bayan Idu, in kana son ka gano shara tana da kima yanzu tana da value, ka bi mota ɗin na mai kwasa shara, idan za ta zuba da shara ka ga yadda 'yan bola bola suke binta da gudu. Kuɗi ce. Da mai ɗauka kwalabe, da masu ɗauka abin nan robobi na table water, da masu ɗauka mi. Kun gane? A can da a fiƙihu na da shara ba ta da ƙima. In kai wasu ci a kan sharar gidanka, kace kana da bola tirela 10, kun gane? A yi amfani da tirela 10 a gina, ban son ce masallaci, a gina mi, a taimaka ma guragu, kamar baka yi ba, magana banza ce. Amma a yanzu fa fiƙihun ya canza, saboda ba ainihin share ake dubawa. Me ake dubawa? Kimar ta. Yanzu share tana da me?
Kima. To nan shine malam ke faɗa nan cewa da yanzu duk wata ƙasa da aka da ba ta da amfani, yanzu idan lokaci ya canza ta zama tana da amfani, based on waccan kima za a kimanta ta. Malam ya ce nan to yana ganin sai mu dakata a nan, saboda idan muka shiga karatun na sawat ɗin, amma dai mun fara muƙaddima. Insha Allah idan Allah ya ja kwanan mu da iko, za ku ji bayani akan wannan nau'i na ƙasa da ƙimarta da kuma yadda ake ƙiyasta ta. Kai kan a daula ta musulunci jama'a, ba a wasa da duk wani abu wanda yake da ƙima. Kun gane jama'a? Ba a wasa da duk wani abu da yake da me yake da ƙima. To don haka ita ma wannan ƙasar ƙimarta ko rashin ƙimarta shi ake dubawa. Fatar Allah ya sa mu gane wannan karatun da muke yi, Allah ya fahimtar da mu, shi ƙara kuma fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma wannan zai haska muna abin nan, ko da ba mu da daula ta musulunci, application na zamani zai tabbatar da wannan. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am.
A guje ta mai hukuncin da kan
Na'am.
fili misali. Ko na farko, idan an yi shekara kamar 5 bayan amfani da shi ba, hukuma za ta iya karɓa misali? Ɗaya question ɗaya kenan. Na biyu kuma, in naka ne fili misali, ka ba ma wani aro shekara 10, ba ya biyan komi, wuri yake zama, shi ma an ce zai iya mallakar shi ko kuwa?
To. Malam yana magana game da fili. Shin idan fili shekara 5 bayan amfani da shi ba, hukuma tana iya karɓar shi? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, in ka ba mutum fili shekara 10 baka kula shi ba, yana iya mallakar shi? Magana ta farko, a kowace daula kun san akwai abin da ake ce ma tsari na mulki wanda musulunci ya yarda da shi. Kowace ƙasa ta zo ta zauna ta ga yadda za su yi yarjejeniyar yadda za su zauna yake maslaha su based on al'adunsu, based on zamani, yadda za su tafiyar da su. Yanzu misali, tafiya tuƙi gefen dama ko gefen hagu, babu ruwan musulunci da shi. Kun gane? A nan Najeriya in kai tuƙi a gehen dama ka yi kuskure, wa bitali Allah na iya kama ka. Saboda mi? Saboda annabi ya ce almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna akan sharuɗansu. Ka yadda da wannan ƙasar, za ka yi abiding by the law, rules and regulation nata. Yanzu ta ce duk mai son ya yi tuƙi ya riƙa tuƙi gefen hagu. Yanzu ka ɓata, don haka ka saba ma yarjejeniyar da aka yi, don haka kana iya samun zunubi. Yayin da a wata ƙasa su kuma gefen dama suke yi. Kun gane? In ka yi a gehen hagu ka yi kuskure, kana iya samun zunubi saboda ɓata yarjejeniya. Kun fahimci wannan? Don haka me yasa ya zama haramun ko ya zama halat? Ba wai don ka yi tuƙi gefen dama ko ka yi tuƙi gefen hagu ba, a'a, saboda ka saba ma yarjejeniyar da ka yadda da ita. To haka duk sauran abubuwa suke na gwamnati, na tafiyar da mulki. Duk yadda daula ta yadda za ta zauna domin a samu zaman lafiya da walwala mai ɗinkewa, to duk abin da zai kawo tarnaƙi akan wannan, musulunci yana against it. Don haka idan daula ta saka a dokarta na tsari na fili cewa shekara 5 duk wanda aka bashi, aka mashi awarding ɗin land, bai share shi ba, bai yi komi ba, bai je biya mina ne ba, ana iya kwacewa. Wannan babu wani ruwan musulunci a ce wai an yi zalunci. A wannan sharaɗi ne aka yi, kuma kai ka yadda. Kun gane? Don haka in daula ta ce shekara 5, shikenan shekara 5 ne. In wata ƙasa ta ce shekara 10, shekara 10 ne.
Kun gane? Don haka saboda me? Saboda yarjejeniyar da aka yi. Yanzu misali, in baku misali na shari'a. Yanzu akwai ƙila yanzu a ce idan mutum ya fito bai rufe al'aurar shi bai hito da short nika, daula ta musulunci, kila mu ce Najeriya ta zama daula ta musulunci, an rubuta cewa duk wanda ya haka nan za a yi mashi tara ta 100,000 da ɗaurin kwana 10. Kun ga babu inda an ka rubuta wannan a ƙur'ani ko hadisi ko me, ko ba haka ba? Amma suwa suka zauna? Masu hukunci suka zauna suka gindaya wannan, kuma musulunci ya ba su dama. Ita kuma wata ƙasa ta musulunci ta ce duk wanda ya fito, misali yasa short nika ya fito, shi kuma za a yi mai tare miliyan 1 da ɗaurin kwana 20. A wani zai ce, a duk ba hukunci ne na musulunci ba? Hukunci ne na musulunci, amma akwai dokar da musulunci ya ba masu mulki su yi yarjejeniya su ga abin da ya fi dacewa based on lokaci da abin nan. Don haka a nan, coming back to maganar ka ko tambayar ka dangane da abin da ƙasa ta yi yarjejeniya shi, in shekara 5 ta ce, in shekara 10, tana da damar ta karɓa. Kun gane? Sai magana ta idan wuri ya shekara 10, ko shi wannan application ne, ko wanda shekara 10, shekara 20. Amma kun san abin da ake kula da shi a yanzu? Ba ana kula da ainihin hakikanin shekarun ba, ana kula da me yake nuna, ko da an kai shekara ko ba a kai shekara 10 ba, me yake nuna irin yadda ka yi halin ko oho da wurin yake nuna wurin nan ba naka ba ne. Yanzu kai ne kan ba mutum wuri ya zauna, kai dai ba haya ba ka karɓa kuɗin haya gare shi. Sannan bayan ba ka karɓa kuɗin haya ga shi wannan mutumin, kuma babu wata yarjejeniya rubuce ta cewa ka zauna zuwa lokaci kaza, ga shaidu, ga mi. Kawai mutane sun zo sun samu wuri, ba su ma san mai filin ba, shekara 10, shekara abin nan. To fa idan bayan shekaru mutum ɗaya daga mazauna ɗin da suka ya dawo ya ce filin shi ne, yana da fa damar da zai iya claiming, saboda kai babu wanda ya san ka, ba wani shaidu, ba wani abin nan. Amma yanzu misali fili ne mutane suka share suka zauna, kamar irin nan Abuja. Wannan filin kana da takaddunka, kana da mi da sauransu. Kila ma wannan fili yana da wasu encumbrances, ili ne na magada, ana ta rikici a kotu. Babu wanda zai iya claiming ɗin cewa tsakanin wannan gidan da wannan babu waɗanda suka yi claiming ɗin nasu ne. Su kuma 'yan share wuri zauna, 'yan tireda, 'yan mi da sauransu, kowa ya ɗan wa kan shi, ya taimaki kan shi ya abin nan. To ko shekara 20 sun kai, ba za su dawo su yi claiming ɗin wurin ba. Saboda me? Saboda ba virgin land ne ba. Wannan fili yana da encumbrances. Kun gane? To don haka za a duba nature ta wannan wurin. Amma yanzu mu tafi mu matsa gaba, ƙila cikin dajin nan na Kaduna ne wani ya zo shekara 10 yana noman wurin nan, kuma ba wanda ya zo ya yi mashi magana har shekara 10. Kawai bayan shekara 15 wai sai ka zo ka ce wai filinka ne. Ta yaya filinka ne? Kai dai baka taba zuwa cikin shekara 10 nan baka ce mashi wani fili na ne, zan baka haya, ko mu rubuta takarda. To yana da damar da zai claiming ɗin wuri. Kun gane bambanci ko? To don haka mu'amalar wurin da nature ta wurin ita ke determining ɗin cewa wannan shekarun da aka yi akwai negligence ciki. Dan shari'a ma ba ta kallon negligence. Ya za a yi, for God's sake, a ce kai filinka ne, ba wata matsala gare shi, babu komi, kaga mutane suna cikin filinka, da masu sai da abinci, da masu yankan kumba, da masu mai, da masu mai, duk suna ciki, kai baka taba wa kowa abin da kawai kai saboda kai Kai dan son yabo ne ko kuma abin nan, baka ce ma kowa kowa komi ba. Yanzu bayan shekara 10 ko 15 ko 20 kawai ka taso ka ce a baka filinka, sai su yi shari'a da kai, ya an ka ya zama filinka. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Ina ga lokaci yayi ko? To ta ba bismillah.
Tambaya akan wato haƙƙahu yawma hasadi.
Eh?
Bari mu tsaya.
Wa atu haqqahu yawma hasadi. Na'am.
Misali akwai gonan alkama.
Eh.
Wani ya nome. Shikenan sai na zo na yi estimating gonan. Na biya shi, mun shirya da shi. Na saya gonan kafin ya girbe.
Eh.
To as automatically na san ya girbe kayan duka nawa ne.
Eh.
To an zo an girbe gaba ɗaya. 10% ne zan bayar ko shi wanda ya aikin zai bayar na zakka?
Bayan an girbe kayan da komai naka ne?
Eh, shi ya aikin gaba ɗaya complete.
Eh, sai da maka.
Ya sayar mun tun kafin ya girbe.
Eh.
Akan agreement namu shi na yi siyan wannan da irin lectures, siyan kifi a cikin ruwa.
Eh.
A taƙaice.
Eh.
Na siya, sannan kuma
To, a taƙaice, in ta kai lokacin da ya kamata a sai da amfanin gona, don ka san shari'a ta hana a sai da amfanin gona ƙabla buduwi salahihi, kafin a ga amincin shi cewa yana iya nuna, ko da wata musiba ta faɗo ko ta iska ta saƙila mangwaron nan ko wani abin nan duka ya faɗi, in ya faɗi a ƙasa zai iya nuna, ko da bai nuna ba, to wannan lokacin ya halatta a sai da shi. To in har mutum an yi wannan cinikin lokacin da ya kamata a yi wannan cinikin, to kaga amfanin gona nashi ne. Don haka kai ɗin da ka siye da gonar da kayan, kai za ka fidda 10%. Kamar ba da daɗewa mun yi wannan magana a nan. In kuma lokacin da aka yi ciniki amfanin gona yana sabo, in yanzu wata ja'iha, wata musiba ta sauka ga amfanin gonar, kamar iska ko fari ko tsananin sanyi ko tsananin zafi, kasan duk yana ɓata amfanin gona, ko a yi bala'in zafi amfanin gona ya ƙone. To a nan kaga za ku yi cinikin gona kawai, amma amfanin gona na waye? Don haka naka ne. In aka kai wannan lokaci, kai za ka fidda gona. Ka gane bambancin guda biyu ko? Don haka abin da za a duba, shin lokacin da an kai cinikin ya halatta ku yi ciniki har da amfanin gona ko bai halatta ba? In ya halatta, kai za ka biya. In bai halatta ba, shi fitar da zakka hakkin shi kwana na 10% naka ne. Kamar da muka ce, 10% na abin da ba wahala ba, ruwan sama ko rijiya da sauransu. 20% shine wanda aka yi irin noman rani ko aka wahala. Allah ya samu dace. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.